Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka da kuma saduwa da ku a wani sabon shirin Zauren 'Yan Jarida, inda muke tattaunawa kan al'amuran yau da kullum da suka jibanci rayuwar al'umma. A baya-bayan nan ne gwamnonin jihohin Arewa 19 suka gabatar da wani taro a Kaduna, inda suka tattauna akan al'amuran da suka jibanci tsaro, inda kuma aka amince da a ware naira biliyan 1 ta haɗaka daga ƙananan hukumomi da kuma jihohi da ke arewacin ƙasar nan domin magance matsalolin tsaro. Wannan ya jawo ainihin fashin baƙi daga masana a fannonin tsaro, al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan da suka jibanci ta'addanci. Da haka ne a wannan makon za mu tattauna akan wannan abun da ainihin batutuwan da suka biyo baya. Sunana Tafawa Hamza Mayo. Domin gabatar da wannan shirin mun gayyaci ɗaya daga cikin masana akan harkokin da suka jibanci hulɗa da jama'a, wato public relations, ɗaya kuma daga cikin masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Baya ga nan fitaccen ɗan jarida. Ku taya ni yi wa Alhaji Ahmad Sajo barka zuwa wannan shiri na Zauren 'Yan Jarida. Yallaɓai, barka da zuwa.
To, barka dai.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
To, masha Allah. Domin gabatar da shirin, abokin aiki na wato Ahmad Umar Kudan shi ma yana tare da mu a wannan zaure domin tattaunawa tare da wannan bako namu mai muhimmanci. Modibo, barka da zuwa.
To, Alhaji Tafawa, barkamu da wannan Lafiya lau, ya
An zo lafiya? To, ga maudu'i nan da muka ɗauko akan abin da ya jibanci hoɓɓasa da gwamnonin jihohin Arewa suka yi na samar da waɗannan kuɗaɗe, inda aka ce kowace jiha za ta ware ainihin biliyan 1 daga ƙananan hukumomin da jihar kanta domin sawa a ciki. To, yallaɓai, kana daga cikin wanda suka yi sharhi akan waɗannan. Yaya kake ganin wannan ƙoƙari ɗin?
To, salamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro da masu kallon mu gaba ɗaya. Abu na farko da nake so mu fahimta shine, ni a nawa ra'ayi Arewa an makara. An makara saboda da farko dai waɗanda suka fara irin wannan zama, suka fi ware irin wannan kuɗaɗen kowane wata don su taimaka a yaƙi wannan harka ta rashin tsaro a ɓangaren su, su ne gwamnonin sashin nan na kudu maso yamma.
No, na yi kasa ba a ce yammacin Najeriya.
Yammacin Najeriya su suka fara irin wannan zama. Su ko ba su yi zaman nan a banza ba. Kaga namu gwamnonin ai kaman kwaikwaya suka yi. Su wa'annan dama tun ba farkon tafiyar nan da ake ta dimokuraɗiyya sun kafa wata hukuma wadda suka sama suna South West Development Commission.
To, wato tun 1999 kenan.
Tun 1999 ake tafiyar da shi, har daga baya dai aka zo aka kafa wannan hukuma, tana da ofishinta a Ibadan. Kuma wannan hukuma tana da jadawali da manhaja wadda suke kira Development Agenda for Southwest Nigeria, DAWN, DAWN. Ta yi nazari akan ɓangarorin rayuwa daban-daban, tattalin arziki, kyautata rayuwar al'umma, inganta harkar ilimi, kiwon lafiya, noma. Tana da akwai manhaja da kuma jadawali yadda za a tafiyar da wayannan al'amura. To, a ciki akwai ɓangare guda na harkar tsaro. To, wannan ɓangaren ne aka yi wannan shawara. Shi yasa gwamnonin suka taru suka ce za su ba da biliyan 1 kowane wata don wannan hukuma ta taimaka wa jami'an tsaro na gwamnati, ta taimaka wa jami'an tsaro su da suka kafa mai sunan Damisa Amotekun.
Na'am, fasararsa kenan.
Eh, fasararsa kenan. Suka ce za su yi wannan mai sunan Damisa, ita ma za su taimaka mata. Sannan za su sai irin jiragen nan masu sarrafa kansu, Drone, su tura a dazuzzukansu.
Drone.
Za su kuma taimaka wajen share wasu dazuzzukan a maida su gonaki da sauran. Sun daɗe da yin wannan. To, Mu Arewa sai muka makara.
Na'am.
Da abin ya zamana ana maganan to ku me kuke yi, me kuke yi, su ma gwamnonin mai suka zauna. Suka ce su ma za su fara tara wannan abin. Yayi kusan wata 6 ba su yi komai ba.
Na'am.
Sai wannan lokacin sai suka kira taro na gwamnoni da sarakuna, suka ce to sun kafa
Wannan.
majalisa ko wata gidauniya, kuma za su kafa kwamitin
Gidauniya.
Amintattu.
amintattu da Yayale Ahmed da Janar Agwai su ne za su shugabanci wannan.
Okay.
Kowace jiha tana da mutum ɗaya da ta naɗa.
Na'am.
Jihar mu ta Adamawa ita ta turo Boss Mustapha, shi ke wakiltar jihar mu ta Adamawa.
Oh, Boss Mustapha. Na'am.
To kowace jiha tana da wadda yake wakiltar ta.
Na'am.
To sun yi wannan. To ni ganin haka sai na rubuta musu ƙasida. Na ce to ni ga shawara ta gare ku. Sai muka yi magana da Boss Mustapha, dan tura masa, da ya karanta sai ce to wannan mun ji daɗi, amma ka sa shi a bainar jama'a, kowa ya sani cewa ga irin guduma da kai ka bayar.
Na'am.
Sai na saki shi a bainar jama'a. To amma ni abin da nake faɗi shine cikin wannan shawara da na ba su, abu na farko dai na nuna cewa har Fulani sun rabu kashi biyu, akwai Fulanin gida, akwai Fulanin daji.
A cikin wannan shawara da
Maimakon a haɗe a zama jinsi ɗaya, sai suka shiga suka rarraba kawunansu. Su Fulanin gida sun fi son a musu ganin Hausawa, su ko na daji sai aka bar su a dajin, ba ruwansu da ma hukuma.
To.
To wannan shi ya kawo tsaikon da muke ciki yanzu, inda Fulanin daji da suka bijire, ‘yan uwansu na gida bai san su je su musu magana ba.
Ba su tsira ba.
Ba su tsira ba, ba wanda ya tsira.
Ya zama to mutuwan yawa ne,
To
Na'am.
yana kan kowa.
yana kan kowa. Sannan mafi bacin rai a al'amarin, idan wadda ba Fulani ba kuma suka tashi zagin Fulani da barna, ba su barin su na gida ba su tsira ba.
Wanda gidan ma ba su tsira ba. Eh.
Don haka na gidan su ba su da riba. Shine na ce to a farfaɗo da su, a gaya musu gaskiya.
Na'am.
A gaya musu gaskiya, ko su tashi su nemi haɗa kai da 'yan uwansu na daji, su fahimci juna, su iya yi musu magana, ko kuma wannan abin da muke ciki ba za mu rabu da shi ba. Kaga abu na farko da na yi magana a kai. Abu na biyu da na yi magana a kai, na ce Hausawa. Su Hausawa dama su ne masu yawo lungu-lungu, saƙo-saƙo, suna tafiya kasuwanci.
Ko ina suna nan.
Suna nan, akwai madugu, akwai jagora, ana tafiya. Idan suka gaji sai su yada zango. To wani lokaci a inda suka yada zango ba su wucewa, sai su zauna a wurin.
Ba su wucewa.
Sai ka ji an ce zangon kaza, zangon kaza. Da suka isa ƙasar Yarabawa, Yarabawa sai ba su kira shi zango ba, sai suka kira shi Sango. Ko yanzu in ka je Sango Ota, Sango Deji, duka wannan asal tushen Hausawa ne.
To. Eh. Asalin tushen Hausa. Na'am. Na'am.
To su Hausawa farkon zamansu da waɗanda suka samu a wurin, ai harka ce ta kasuwanci.
Ƙwarai.
Su za su zo da haja, su kuma waɗannan suna da abin da suke kawo musu na sayarwa da kuma mu'amala dai ta rayuwa.
Ana dai fatauci dai mai kyau.
Ana fatauci mai kyau.
Eh.
To sai abin ya zo ya shiga ɓaci, aka shiga kiran juna da sunaye da ba su da kyau. A'a wannan arne ne, a'a wai wai da su kuma waɗannan su ce ai wannan gambari ne ko kuma ambakwa ne ko waye dai, aka duka kiran suna da juna da sunaye da ba su da kyau. To can kuma sai harka ta fili ta shiga
Na mallakan nan, nan ƙasa ta ce kamar dai, eh.
na mallakan fili. Eh, ƙasa ta ce, saboda saboda lokacin da Hausawa ke sayan filaye, lokaci ai suna magana ne da taɓa yan uwansu wanda suka samu a wurin. To yau 'ya'yan wa'annan sun farka, jikoki da taɓa kunnuwa suka ce to ya aka yi mu yau ba mu da fili?
Ko da jikoki tattaɓa kunne.
Sai rigima ta sake tashi. Suka ce ai wancan cinikin na ƙarya ne, ai an cuci iyayenmu.
Eh. Dole rigima dai ta shigo.
To rigima ta shigo. Ce to wannan idan ba sun warware an samu fahimtar juna tsakanin Hausawa da suka zo suka zauna da kuma waɗanda suka tayar ko kuma waɗanda ma suka taso daga wasu wurare suka zo wajen zangon nan sayan kayan nan, su ma suka yi ƙaƙa gida, in ba a samu jituwa tsakaninsu ba za a samu fitina.
Wurare suka tarar da, eh.
Na uku da na ce kaga almajirinci, to yanzu ya zama shirme. Don yanzu ba ma almajirincin ake yi ba. Ai da aka ce almuhajir, mutum ya tashi ya yi hijira neman ilmi saboda babu ilmi kusa da gidansu. Yanzu ba inda babu ilmin nan. Har yanzu kuma wai ana muhajir. Ka je muhajir neman ilmi a ina? Inda abin da ke gidanku Ya zama harka ce ta iyaye wadda ba sun kula da 'ya'yansu.
Gashi nan yana tare.
Kawai.
Ba dai na neman ilimi ba.
Ba na neman ilimi ba.
Kashi ne na iyaye.
Kuma yanzu har ya kai ga yanzu akwai mutane da suke ɗiba yaran nan, su ma kansu ba malamai ba ne, ɗibi yaran nan su tafi da su. Idan yaran nan suka girma, babu tausayawa na uwa, babu na uba, babu na yan uwa na dangi, suka girma kuma a ruwa a rana, su yi rashin lafiya ba mai kula da su. Wallahi in suka girma da baƙin ciki da ƙiyayya ga al'umma suke tashi. Don haka in wani ya ce musu zo zan baka bindiga ka je ka harbe wane, wallahi ba za su shakka ba.
Kwarai kuwa.
To idan ba mu dakatar da wannan ba, kuma dakatar da shi ni a nawa ra'ayi abu ne mai sauƙi.
Na'am.
To, ranka daɗe, idan
Sauƙinsa, bari in gaya maka sauƙinsa ɗaya ne. Idan gwamnoninmu suna da niyya, kawai za su ce kowane yaro ya tafi ya je ya koma hannun ubansa. Akwai a jihohin kudu maso yamma, akwai inda yanzu kamar jihar Ekiti, idan an kama yaro yana gararan ba a lokacin makaranta, akan ɗau ubansa a kai kotu.
Wato dai in aka ga yaron, doka za ta yi aiki akan iyaye.
Doka za ta yi aiki akan iyaye.
Kuma hakan zai yi wa arewa.
Zai yi mana, me zai hana? Idan ba za ka iya kula da 'ya'ya ba, to kai muna nan muna ta auratayya kawai, ba a haifi yaro a jefa. Yara biyu na faɗa wannan kasida ta, yara biyu na tambaya, suka ce ba ma karatun ba, kawai ubansu ya kore su ne ya ce ku tafi. Suka tafi suka je suka samu yan uwansu, ina kuke? Suka ce wallahi muna tare da malam. Shike suka bi su zuwa wajen malam, shikenan. Abu na bari in karasa maka na ƙarshe da na faɗa, wadda zai so saran kusan kowa ya arewa in yana da hankali, shine shugabanninmu suna so su kawo mana wani bala'i wanda idan ya taso ba za mu iya magance shi ba. Kowane mutum, hatta ni ɗin nan, hatta ku ɗin nan, ai Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa shugabanni suka ba mu dama muka kai ga inda muka kai. Amma shugabanninmu na yanzu kowa ramin kura ne, daga ita sai 'ya'yanta. Ba ka samun aiki mai kyau sai in kai dan wani. Baka shugabancin ma yanzu in ka lura, mutum yana gwamna ko senata, ɗansa yana House of Reps ko yana House of Assembly, ɗan wani gwamna shi zai sake tsayawa gwamna. Inda an toshe al'amarin an ce sai ɗan wane, da ba za su samu wannan mukamin ba.
Ƙwarai kuwa.
Me yasa su za su toshe su ce kuma ba wa ɗan wani talaka ba zai samu ba sai nasu? Ce to wannan masifa ce, domin idan ba mu magance ta ba, za ta zo ta cika ta batse. Masifar da za ta haifar wallahi ya fi kowane irin masifa.
To ranka daɗe, idan muka dubi bayanan da ka gabatar a wannan kasida naka, kaman yana nuna cewa ainihin tushen matsalar nan da ta haddasa wannan matsala na tsaro ita ce har yanzu ba ita gwamnonin suke ƙoƙari da sauran masu ruwa tsaki su magance ba. To idan har haka ne, su al'umma, mu ajiye gwamnati a gefe a yanzu, su al'umma wani gudunmuwa za su bayar domin magance wannan tushen matsala da ta haifar mana da wannan matsala?
To, al'umma na da rawar takawa, amma na rantse maka da sunan Allah, waɗanda za su ba da kafa al'umma su taka rawa ɗin na wallahi shugabanni ne. In sallah ta yi kyau,
Daga liman.
Daga liman.
In ta ɓaci.
To yallaɓai, kafin mu ɗaura. To masu kallo, muna tattaunawa da Alhaji Ahmad Sajo, a masani akan al'amuran yau da kullum kuma shahararre akan hulɗa da jama'a, wanda ya kasance baƙo a wannan shiri na Zauren 'Yan Jarida, kuma tare da Ahmad Umar Kudan muke ainihin gabatar da shirin da kuma wannan bako namu. Bayan waɗannan saƙonnin shirin zai ɗaura.
Na ce lokacin da ya fara shashayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin, sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan waɗannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Yawwa, idan ka duba duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke gudu da rani.
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar, dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a waɗannan ranakun, a wannan lokutan, domin ku faɗaka ku amfana.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jarida ne, wanda muke tattauna yunkuri na baya-bayan da gwamnonin jihohin Arewa suka yi na tattara kuɗi domin magance matsalar tsaro da ake fama da shi a yankin na Arewa. Kuma muna tare da masani akan harkoki na yada labarai kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, wanda muke tattauna da shi a wannan zaure namu, Alhaji Tafa.
Na to, yallaɓai, biliyon 1.
Dakata. Akwai tambayar da ai ba mu gama.
Na To, mu yawa na gudunmawa al'umma na.
Ai gara mu daura. Ai ɗaya daga cikin abin da na gaya ma kwamiti ɗin, duk abin da za su yi, duk wani taimako da za su ba wa jami'an tsaro a shiga dazuzzukan nan a fatattaki wayannan duka, ba zai yi tasiri ba sai akwai ɗaya al'amari kuma da na tayar. Na ce kaga 'yan daba, kaga 'yan shila, 'yan kalare, 'yan
Sara suka.
Sara suka, wannan wanda 'yan siyasa shugabanni su suke saya musu ƙwayoyi don su yi wayannan abubuwan. To idan ba a magance shi ba, ko mun ƙwace daji, wallahi za su ƙwace mana birni. Yasa na karkare kasida ta da cewa idan ba su yi abin da soja ke kira winning hearts and minds ba, idan ba su rinjayi al'umma sun fahimci cewa a zuciyarsu da tunaninsu cewa wannan harka tamu ce mu duka, to idan ba a kai ga wannan saƙon ba, to wallahi aikin banza ake yi.
da tunaninsu
Saboda su al'umma su za su iya tashi su ba da gudunmawa ta kariya wadda za ta iya ɗorewa. Amma ƙarfi, ita ƙarfi shi kaɗai, wallahi ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Wani gaba da kuma shi ma aka yi ta batu a kansa shine ta yadda kowace jiha za ta kawo biliyon 1. Kamar wasu suna ganin cewa ai bai kamata ya zamanto kowace jiha ta ba da biliyon 1 ba, domin ƙarfin jihohin ba ɗaya ba ne. Misali, jihar Kano samunta da jihar Kaduna samun su ba daidai yake da jihohin Gombe da Yobe ba. Haka kake ganin ko dai?
Wato idan ɗan ta'adda ya zo kisa, sai ka fara kana zana masa cewa ran mutumin Kano ya fi ran mutumin Kaduna. Ai wannan ma abu ne wadda yake masifar da take shafan mu bai ɗaya. Idan masifar nan tana shafan mu bai ɗaya, to magance ta sai dole fa sai mun yi shi bai ɗaya.
Amma in yanzu misali in jiha ta ga za ta iya ba da fiye da haka, za ta iya ba da.
A za ta iya bayarwa. Da wannan ai shi yasa aka sa kwamitin amintattu, kuma aka sa kowace jiha tana da mutum ɗaya. Martin Luther Agwai yana wakiltar Kaduna, yana ɗaya daga cikin shugabanni. Yayale Ahmed yana wakiltar Bauchi, yana ɗaya daga cikin shugabanni. Sannan kowace jiha ta tura mutum ɗaya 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 ɗaya. Shi yasa na ce maka jihar mu ta Adamawa an tura Boss Mustapha. To ana musu ganin amintattu, kuma na hakikance amintattu ne. Su ne za su zauna su ce, kai, mu fa za mu tura mutane yanzu, sojoji in za mu tura su, in za su yi sentiri a jihar Adamawa, ƙananan hukumomi 21 ne. In za su yi sentiri a Kano, ƙananan hukumomi 44 ne. Ai ya kamata dai to in akwai wani ƙarin gudunmawa da Kano za ta yi saboda a samu a yi wannan abin. Wannan yarjejeniya ne da za su iya Cimma.
cimma.
To akwai kuma za a iya cewa ai wannan harka ta fi tsanani a Borno, ta fi tsanani a jihar Zamfara ta wannan ɓangaren, ta fi tsanani a Kwara. To, kaga duka wannan za a iya amfani da shi wajen daidaito na hanyoyin da za a bi a gudanar da harkar wannan ƙungiya. Amma babban abin shine abin nan da Turawa ke cewa benchmark.
Ya zamanto bai ɗaya.
Bai ɗaya a wajen a foundation, wato a mafarin ya zama iri ɗaya.
Daga ginshiƙin kenan.
Daga ginshiƙin ya zama iri ɗaya. Amma in aka tashi, to za a duddubi irin ire-iren wayannan. Alal misali, zan gaya maka, mafi yawan rigimar nan ba ta da yawa a wurare kamar Bauchi. In ka duba rigimar irin abubuwan nan ba su cika faruwa sosai a Bauchi ba.
Jigawa ma.
Jigawa ma abin fitina babu ita ma sosai a Jigawa.
Ina ga shi Bauchi suna maganan ƙananan hukumomi uku ne. Ina jin ita Bauchi, Kirfi da Alƙaleri.
To. Ai duk da haka bai ƙazanta ba.
Bai ƙazanta ba.
Jigawa ma bai ƙazanta ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya.
Gaskiya.
To, akwai wuraren da kuma abin ya ƙazanta har ya fi ƙarfi.
Ya fi ƙarfi.
To, don haka dole ne idan za a ba da kuɗin nan bai ɗaya, saboda kowa bai taimaka ɗan uwansa. Ai an fara lokacin mu muna gaya wa mutane in muka je lecture zai mu ce kai ku ji. Lokacin da aka fara Boko Haram a Borno, mutumin Borno, Borno State, a wannan fitina ai ta Maiduguri ce.
Bai ɗauka tashi ba ce.
Ana cikin tafiya, ana tafiya, sai aka ce wannan rigimar ma ta Borno State ce. Mu kuma sauran jihohi arewa maso gabas zuwa kai wannan ai ta Borno State ce. Can aka zo aka ce abin ya mamaye, aka shiga wani ai Bay State. Ka san Bay State, jihohin Bay, BAY, Borno, Adamawa, Yobe.
Yo,
Ai namu, ai rigimar tamu ce. To, da aka samu, da aka fasa gayya, da 'yan gudun hijira suka fantsama daga arewacin Adamawa suka shiga Taraba, Taraba suka fara wayyo Allah.
Haka aka yi, zan iya tuna wannan. Yanzu misali kamar ni, ai kama akwai wanda na sani sai da ya ajiye mutum 155 a ƙarƙashin sa 'yan gudu bohol ɗin su tsayawa yi.
To ka gani, Ai da faɗi yake, ka gane ko, tasu ce can.
150.
Sai ta zo ta same shi har gida. Don haka abin da za mu yi, dole mu dubi wannan abin kaman abu ne wanda yake bai ɗaya. Duk inda ya shafa, bai je Kano ba ne? Ai ya je Kano. Diga Adamawan da Borno ai ya isa har Kano.
Ya isa Kano, ya isa Kaduna.
To yanzu bari baka ɗan ƙaramin tarihi. Da aka fara wannan rigima, wadda suka fara zuwa daga ƙasashen waje su ne Alƙa'ida. Da Alƙa'ida ta zo, ita ISIS sai ta ga cewa akwai makafa, sai ta zo aka yi rigima tsakanin Alƙa'ida da ISIS, har ISIS suka rinjaya, aka kashe Shekau.
Shekau.
Muƙarraban Shekau suka rasa samun mafaka a Borno. Su suka gudu suka zo arewa ta tsakiya, su ne suke operating a Kwara, Niger da Kogi.
Niger,
Su ne suka zama Ansaruddin. Suka zama 'ya'yan gidan Alƙa'ida. Don haka kana zaune abin kana ganin sa kamar da nisa.
Duba da lokaci ba sani ba Modibo ko akwai ne.
Sai dai a gurguje ranka daɗe, waɗannan kuɗaɗe da ake ta za a tara, wane tasiri za su yi wajen rage raɗaɗin matsalar nan?
Eta ya danganci da aka yi da shi. Idan aka sarrafa su wajen taimakawa jami'an tsaro na yanzu, aka ba su kayan aiki, aka ba su makamai, aka taimaka musu, aka kula da su yadda ya dace, suka samu ƙarfin gwiwa, suka shiga dazuzzukan nan, zai mana aiki. In aka sayi na'urori irin na zamani da abin da ya kama Jirgi mai sarrafa kansa, drone, da kuma aka buɗe wani headquarter wadda ake kira security situation room, wadda za a sa na'ura da su talabijin, kana kallon kowane daji a nan, a ce to gasu sun taso daga nan za su tafi can, a je a daƙile su. Kafofin sojojin jirgin sama su ce to wallahi man da muke amfani da shi na wurin jet namu na zuwa jefa bom ya yi karanci, a ce a ɗauki kuɗi a cikin nan a basu, a sa musu man a wannan jiragen su je su yi wannan harbin. In aka yi amfani da shi haka wajen taimakawa na tabbatar da cewa an daƙile, wallahi za a iya daƙile.
To, masha Allah, yallaɓai, muna godiya da kasancewa wannan zaure. Hakika mun fahimta, mun faɗaka, da fatan kuma nan gaba idan mun sake gayyata ka zuwa wannan zaure, wacce take zaure ce taka ce, za ka amsa goro gayyata. To Modibo, muna godiya da ƙara kasancewa da kuma taimakawa wajen jagoranci wannan shiri. To da kuma godiya a gare ku da domin ku aka ƙirƙiri shirin, domin ku kuma aka kawo wannan maudu'in kuma an tattauna, da fatan wanda aka yi domin su da kuma domin ku, domin faɗaka a ainihin abubuwan da muka tattauna da wannan bako namu mai muhimmanci, Ahmad Sajo, masani akan ainihin al'amuran yau da kullum kuma mai fashin baki akan da al'amuran yau da kullum din. Muna cewa a tara wani makon don gamo da wani zaɓi shiri na Zaure 'Yan Jarida. A madadin kowa da kowa, Tafawa Hamza ma yake cewa mu zama lafiya.